Ra'ayoyin 'yan Nijar dangane da ficewar Nijar daga G5 Sahel. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkanku da zuwa tashar AA Boka. A yau za ku saurari ra'ayoyin mazauna Nijar dangane da ficewar Nijar da Mali daga G5 Sahel.
Gangan karamar mulki ta Shagari. To dangane da fita waɗannan ƙasan sani uku, Nijar, Burkina, Mali, da suka yi na ƙungiyar Sahel ta masu yaƙi da ta'addanci. To gaskiya ni ban ga laihinsu ba, don sabili da wannan ƙungiyar dai an haɗa ta ne saboda a yaƙi ta'addanci. Sannan kuma tun kafa ta har yanzu ta'addancin gaba raguwa ba, sai dai ma ƙaruwa ya yi. Kaga ta kasa ta bai amfani ba, don haka ya kamata su taho kowane ya tunkare tashi ƙasa da wannan yaƙin. To idan aka haka, insha Allahu za a kai ƙarshen wannan ta'addanci da 'yan bindiga ke yi wanga yanki na Sahel. Don haka ni ina goyon bayan su 100% su zo cikin su kowa ya tunkari ƙasa ta da tsaro.
Sunana Malam Kabiru da ke nan Mara Dan Gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah, maudu'in da kuka ba mu dangane da hitar wa'annan ƙasashe daga wannan ƙungiya, to gaskiya da farko dai mai addu'a in hitarsu ta zama alkhairi Allah tabbatar. Saboda abin da yasa kuma Allah sa ya zama mu alkhairi, Allah ba mu incin kanmu, Allah ya ƙara mu ƙasar mu zaman lafiya.
Magana Asumana Abubakar Bahari mutunan tabo take bayan tsanna. To ban yi mamakin hitan Nijar da Burkina Faso ba daga cikin ƙungiyar G5 Sahel, domin wannan umarni ne daga shugaba Assimi Goita, wanda ya zo yo karatun yadda za a lalata ƙasashe. To ƙasashen Afirka waɗanda ake demokaradiyya a cikinsu su yi ƙoƙari su yi ma wannan tumƙa hanci. Domin waɗanga ƙasashe guda uku da ja waɗanga masu mulka su yanzu sun mai da ƙasashen guda uku kamar tamkar shekaru 150 da sun ka wuce nan baya. To Ubangiji Allah shi kawo ma waɗanga ƙasashe guda uku ɗauki tun kahin waɗannan shugabanni su zo su lalata abin gaba ɗaya.
Sahun da Burkina Faso da Nijar suka bi a suka shiga sahun ƙasar Mali suka fita daga ƙungiyar G5 Sahel, ni a na tunanin zan iya cewa gaskiya hakan ya daidai, domin da haka ne musamman ma mu renon Faransa za mu iya samun 'yancin kanmu. Kuma hakan idan har Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, to Allah ya tabbatar insha Allah. Hakan gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ni na goyi bayan hakan, domin da hakan ne za mu samu mu ma a ƙasa ta iya kafuwa ba tare da zama a ƙarƙashin mulkin mallaka ba a koda yaushe.
Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da maudu'i da kuka ba mu tofa albarkacin bakinmu a kan ficewa da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka yi daga cikin ƙungiyar ƙasashen G5 Sahel, hakika hakan bai zo mana da mamaki ba, ganin yadda waɗannan ƙasashe suka haɗa kansu wuri ɗaya suka fice daga cikin wannan ƙungiya ta G5 Sahel a ƙarƙashin jagorancin mulkin soji da suka yi. Hakika hakan ya yi daidai, muna goyon bayan su 100%. Muna fatan Allah ya sa hakan ya zama alheri ga al'ummomin ƙasashen yankin Sahel baki ɗaya da ma nahiyar mu ta Afirka.
Sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi, PRO na ƙungiyar masu buga waya da ba da shawarwari ta kafafen yaɗa labarai reshen ƙaramar hukumar Katagum. To ba mu yi mamakin yadda ƙasashen Burkina Faso, Nijar suka fice daga ƙungiyar ƙasashe masu tattalin arziki na G5 Sahel. To gaskiya hakan bai zo mana da mamaki ba, ganin yadda wayannan ƙasashe ko kuma in ce wannan ƙungiya ta tsaro ta G5 Sahel ta kasa taɓuka wani abu na a zo a gani a wayannan ƙasashe. To gaskiya mu dai ba mu yi mamakin yadda suka fita ba, domin su ma suna da nasu